Ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Waje ɗaya a waje ɗaya. Allah sarki. Waje ɗaya ga gero ga dawa ga yakuwa. Allah sarki, Allah sarki.
Akwai hannun wasu manya a rikicin Zamfara Arewa, kuma na san su, in ji Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya. Wai shin anya jaruma Amina Amal tana jin irin munanan maganganun da suke yawo a kanta kuwa? Wani ma'abocin amfani da dandalin sada zumunta, Datta Asalafi, ya wallafa wani jawabi da limamin masallacin unguwar Gadon Ƙaya, Sheikh Abdallah, ya yi a cikin wani faifan bidiyo da aka naɗa yayin da yake magana akan kisan rayukan da ake yi a jihar Zamfara.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya bayyana cewa bari na faɗa muku wani sirri za mu faɗa don ya yaɗu saboda manya su ji. Wani zai yi tambaya wai me yasa aka mayar da hankali a kan Zamfara ake ta kashe mutane. Wato akwai wasu ne daga cikin manyan ƙasar nan lokacin faɗar sunansu bai yi ba, amma na san su manya ne kuma 'yan arewa ne, suna da ra'ayi akwai arziki ne a jihar Zamfara, ana ɗiban zinare da arzikin da ke ƙarƙashin ƙasa da ake tonowa, don haka manyan su suke da hannu wajen ɗiban kayan arzikin suna fitar da su ƙasashen waje suna samun ɗimbin dukiya. Idan aka bar mutane hankalinsu ya kwanta za a dinga ganin ana fita da dukiya, don haka za a yi magana. To yanzu sai aka mayar da gurin a tayar da hankalinsu, yanzu mutanen gurin ta rayukansu suke da dabbobinsu da abincin da za su ci su rayu. Can kuma inda ake ɗiban arzikin suna can suna ɗiba. Wallahi wannan shine abin da yake faruwa a Zamfara, in ji Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya.
Abin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Kuma abin yana da alaƙa da manya ne, sai yasa abin ya ci ya ƙi cinyewa. Suna da alaƙa da sojoji, suna da alaƙa da gwamnoni, suna da alaƙa da jami'an tsaro, duk wani babba da yake wannan jihar ta Zamfara idan ma zai yi magana akan kisan da ake yi, to akwai wani abu da ake tsakura masa a bashi toshiyar baki. Don haka gwanda su yi ta kashe mutane a kasa samun zaman lafiya, su kuma su yi ta ɗiban arziki, in ji Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya. Yanzu kamar rikicin da aka yi a Borno, Sambisa da sauransu, akwai fetur ne a gurin, akwai arziki ne a gurin. Idan aka bari hankali ya kwanta ba a yi ta faɗace-faɗace ba, to ai hankali zai koma a ce gwamnati ta je ta fara ɗiban wannan arzikin don mutane su amfana. Duk abin da kuka ga ana yi na zubar da jinin mutane a ƙasar nan, wallahi akwai hannun musulmai 'yan arewa manyan ƙasar nan, akwai hannunsa a ciki. Kawai munafurci ne ake ba a faɗa, in ji Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya. Yanzu da zarar mutum ya tara mutane ya faɗi gaskiya, sai a turo jami'an tsaro su tafi da mutum don ba sa so a faɗi gaskiya. Amma a matsayinmu na 'yan ƙasa wajibi mu faɗi gaskiya ko za su kashe mu, in ji Dr. Abdallah Gadon Ƙaya.
Abin ya karye a sha wuya.